Yau zan bamu wasu kafofi waɗanda ake yada labarai akan scholarships da ake da su a ƙasa domin mutane suna amfani da su wajen neman damammaki na scholarships. To, na farko dai, abin da shafi kaman PhD, akwai jobs.ac.uk. Wannan shafi ne wanda ake saka scholarships daban-daban na PhD da irin su postdoc da kuma kaman gurabe na ayyuka da ya shafi koyarwa a jami'o'i a Birtaniya. Sannan kuma PhD da ake sakawa a wannan shafin, yawancin su PhD ne kamar yadda na gaya muku, irin wannan wanda take yanke dama akwai shi a ƙasa, ana neman wanda yake da ƙwarewa ne da yake da kuma sha'awa, wanda zai zo a yi aikin tare da shi sai ya samu PhD ɗinsa. Bayan nan kuma akwai findaphd.com. Shi ma wannan findaphd.com wani kafa ne wanda ake yada labarai na scholarships daban-daban ko kuma rabi da rabi scholarships ko na abu makamancin wanda yana damammaki na yin PhD a duniya, walau Birtaniyan, walau sauran ƙasashen Turai haka da sauran gurare. To, shi ma wannan wajen ana samun irin waɗannan damammakin. Bayan nan kuma akwai findamasters.com. Findamasters.com kusan kaman findaphd.com, shi ma wannan ana saka labarai ne na damammaki na master scholarship. Don haka nan ma sai mutum ya mayar da hankali ya ga ko zai iya samun dama na masters a ƙasashen da ake saka damammakin su a wannan kafa din. Shin ka san wani shafi wanda ake saka labarin scholarship? Ka saka min a comment section.